To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 11 ga watan 12 shekara ta 2023. Gamu mun sake lalubo Ɗan Yalan Tula. Ɗan Yalan Tula shine wanda ya fafata dambe jiya da Autan na Aisha, damben naira 100,000, inda Ɗan Yalan Tula ya zama zakaran gwajin dafi a wannan gidan dambe, wanda ya yi abin da za mu iya cewa ya faranta wa Jamawa da kuma su Kudawa rai, inda Kudawan dambe da Jamawan dambe suke da cikin Autan na Aisha. Kuma Ɗan Yalan Tula jiya ya faranta musu rai. Ɗan Yalan Tula, barkanka da shigowa wannan zaure.
Barka dai, Baba Ali.
Ɗan Yalan Tula, jiya ka yi dambe kuma ka yi abin da za mu iya cewa ka zama ka karya rekod na Autan na Aisha. Kuma abu ne wanda ake nema, sai gashi ka zo ka cika alkawarin da ka ɗauka cewa damun ka ce insha Allah za ka buge Autan na Aisha. Amma sai dai an ce wai ture shi kai. Da farko dan so ka gabatar da kanka.
Baba Ali, suna na Ɗan Yalan Tula. Baba Ali.
Amma da gaske ture Autan na Aisha kai? An ce ture shi kai kawai, da ka ga ba ka buge shi ba sai ka ture shi.
Baba Ali, ai Baba Ali, kai ke ɗaukan bidiyo, in ture shi ne ma sai dai ka gaya mu. In duka ne ka da shi ma, Baba Ali, kai za ka faɗi, tunda kai kake ɗaukan damben nan ko.
To Autan Ɗan Yalan Tula, kafin mu shiga wannan fira ka'in da na'in, bara mu fara miƙa sako ga masoya. Da farko dai bara mu fara da Jamawa gaba ɗayan ku. Jamawa, kun mana alƙawari cewa idan Autan na Aisha, idan Ɗan Yalan Tula ya buge Autan na Aisha, za ku yi masa kyauta na sabon mashin gardagar. To ya cika muku alƙawari. Don haka muna jiran saƙonku ku Jamawa na mashin da kuka ce za ku bawa Ɗan Yalan Tula. Muna jira. Ɗan Yalan Tula dai duk abin da ake buƙata na faranta muku rai a jiya, ƙaya da ta shige muku maƙogwaro ta ƙi fita, Ɗan Yalan Tula jiya ya cire muku wannan ƙaya da ta shige muku maƙogwaro. To Ɗan Yalan Tula, na san jama'a sun maka alƙawarin mashin. Kafin mu shiga saƙon da aka miƙo maka, me za ka ce wa jama'a na wannan saƙo?
Baba Ali, ni to ba inda abin da zan ce wanda ya wuce ina wa kowa fatan alkhairi. Da wanda na sani da wanda ban san shi ba ma, ka san supporter harkar dambe. Wallahi harkar dambe mu, Baba Ali, yawanci wanda ke ma abu ma wallahi ba kowa za ka ce za ka sani ba. Akwai wanda wallahi baka taɓa ganin shi ba, yana nan yana ta ana idon shi bacci ta kanka, ko ba gaskiya ba. Baba Ali, ban da wani abun da zan ce wa kowa, ina miƙa wa kowa godiya. Saboda taya mu da addu'a, Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu.
To Ɗan Yalan Tula, kafin mu shiga fi wannan fira ka'in da na'in, na gaya maka akwai saƙo na Alhaji mai Aliyu mai zinari daga garin Abuja, ya aiko a baka naira 20,000. Sannan akwai Alhaji, akwai wani Abubakar a can daga Zamfara, shi ma ya aiko a baka naira 10,000. To bara mu fara da saƙon Alhaji Aliyu mai zinare, wanda Alhaji Aliyu mai zinare ɗan yalo jiya garin aiko da saƙo, saboda tsabar farin ciki da murna, wallahi ka san nawa ya manta ya sako a account ɗina? 300,000. Saboda tsabar farin ciki sai ya manta zai turo, kawai sai ya manta ya turo 300,000. Garin ya turo 30,000 za a ba wani za a ba, sai ya turo sai ya turo 300,000. Sai daga baya muka je sai aka maida masa sauran. To Ɗan Yalan Tula, bara mu baka saƙon shi Alhaji Sani mai Royal.
Ga saƙon Alhaji Sani Mai Royal.
Godiya nake, Baba Ali.
Sannan akwai saƙon Alhaji Abubakar Acan Acan daga Zamfara. Shi ma gashi.
Godiya nake, Baba Ali.
Saƙon su ya zo?
Ya zo, Baba Ali. Wanda abin da zan ce dai yana musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Alhaji Sani Mai Royal, ga saƙonka ya zo wajen ɗan Yalan Tula wanda ka ce a bashi saƙonka, gashi saƙon ya iso. Da mun gaya muku idan muna da lokaci za mu so mu bidiyo mu nuna duniya cewa ga saƙon da aka ba da. Masu kallo, ɗan Yalan Tula dai kamar yadda muka gaya muku ya cika muku duk alƙawarin da ya ɗauka na buge Autan Aisha. Wai ma jira ɗan Yalo. Autan Aisha ya ce wai shi bai fita buhu ko sau ɗaya ba jiya. Eh, ya fita buhun nan ko bai fita ba?
Baba Ali, baka ji tambayan da ka mun da farko ba, ka ce Autan na Aisha an ce mene ka ce?
Ture shi aka ce.
Ture shi aka ce na yi.
Eh, an ce wa ture shi
kai zaka bani labari, Baba Ali, tunda kai kake ɗaukan damben nan. In ture shi ne kai zaka faɗi. In an nune ma ya buge shi kai zaka faɗi.
An ce da ka kai da ka zo nan ka ga ka da ka ya ki faɗuwa. Sai ka ce wannan yaron bura a yi ta kare. Bura an hankali dan banza da hannu. Ai ta
Baba Ali.
Ya haka ne?
To Baba Ali. Eh, dambe muka yi da shi, Allah ya ban sa akan shi. Ko ba gaskiya ba? Ni kai ka sani hannu ya kada shi. Ko ba haka ba ne ba?
Wai amma da yake ta bai fita buhu ba. Wai da gaske ya fita buhun ko bai fita ba? Ka san dan kallo. Shi dan kallo yana bayan fili.
Kai kamata, Baba Ali, ka bashi wannan amsan. Inda kai kana ganin damben ai ka gani, ka ga so nawa ya fita. A lokacin da kuna
Amma ai firar da muka yi da kai yayi alƙawarin cewa fa shi fa sai dai a yi ta ta ƙare a tsakiyar filin nan. Ko kai ko shi.
Haka ne wannan. Sai Allah ya ni din zan buge shi ba. Ai ya faɗi dama ko ni ko shi, sai Allah ya amsa, Allah ya ce ni din ne.
Amma to me yasa ba a yi ta ta ƙare cikin a tsakiyar filin nan ba ne?
Baba Ali, kai ka sani Baba Ali, tun ban kai haka muna tare da kai, Baba Ali. Tun ina ɗan ƙarami na muna tare da kai, Baba Ali.
Gaskiya ne.
Wallahi Baba Ali da ya tsaya tsakiyar filin. Baba Ali, kai ka sani da wanda za a mai wadda aka mai jiya. Wallahi da ya tsaya tsakiyar filin da wanda za a mai alfarman manzon Allah ya tafi ta jiya.
Wai jira ɗan Yalo, wai kai damun kafin a fara wannan dambe. Ka je damun cewa zaka buge shi? Ko kuma dai kawai dai kai ma duka samun sa'a ne?
Baba Ali, duk abin da kai da confidence, in Allah ya yarda ka kai ma Allah kukanka, Allah zai share ma hawayenka alfarman manzon Allah. An ce addu'a bai faɗuwa ƙasa banza. Ko ba haka
Wai an ce wasu masu gidajen ka nan har bakin nan akuya sun zo sun binne. Wai da gaske ne ko kai baka sani ba?
In kai ka gansu, Baba Ali, sun zo sun binne, to wannan tsakanin ka da su. Ni Baba Ali wallahi ban sani ba. Duk wanda ya zo ya yi ma to shi ya sani, ni wallahi ban sani ba, ko an binne ban sani ba.
Jamawa da Kudawa, kun yi alƙawarin ɗan Yalan Tula idan ya buge Autan na Aisha za ku ba shi sabon mashin gal. To ga ɗan Yalan Tula ya cika muku alƙawari, yanzu muna jiran mu ga saƙonku. Duk da cewa dai ɗan Yalo akwai saƙonni gaskiya za su zo, ni na sani abu na masoya. Saƙonni za su zo saboda mutane suna ta cewa a tura musu akawun namba, to waɗanda suka fara turowa ne yanzu aka fara kawowa.
Haka ne, kuma na ga
mutane suna ta cewa a tura akawun namba kuma ana tura. To duk wanda suka turo masoyan ɗan Yalan Tula wanda ya faranta muku rai, dan wasu suna cewa wallahi jiya saboda daɗi ma ba su yi bacci ba. Saboda wai Autan Aisha ya zama musu kai kifi a makogoro, ya sun rasa yanda su cire ta. Sai gashi jiya ka zo ka faranta musu rai.
Haka ne.
To masu kallo, Jamawa da Kudawa, alƙawarin da ku yana ɗan Yalo cewa za ku bashi mashin, muna jiran ku, kuma an kun ba da za mu zo mu shelanta wa duniya cewa kun yi wannan alƙawarin da ku ɗauka na ɗan Yalo, kamar yadda shi ma cika muku alƙawari, kuma ku cika masa alƙawari. Ɗan Yalan Tula, na san damban nan jiya ila an ɗan sha wahala ko ba a sha wahala ba. An ga wai turmin farko ka yi ta gewaye gewaye ka ƙi tashi. Wai me ka hango ne ka ƙi tashi?
Baba Ali, dambe ne wanda damben nan fa zan lura kaman fansa nake nema.
Eh, ya taɓa buge ka ne?
Zan ce ni kaman fansa nake nema domin Allah ya buge mai gidana. Ya buge masu gidaje na, ko ba gaskiya ba ne ba? Dan kai ka gani ba yana ce ya buge wannan, ya buge wannan, ya buge wannan ba, ya buge masu gidaje na gaban ka. Wanda duk yawanci wanda yake bugewa masu gidaje na ne, ai kamar ni ke neman fansa. Shi yasa za ka ga damben da na taka jiya na natsu ban tada hankali na ba. Allah ya bani sa'a na buge shi, ko ba gaskiya ba? Ni a waje na fansa nake nema. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Ka buge mai gidana, ka buge abokanan mai masu gidaje na. To ni fansa nake nema, Allah ya bani sa'a. Ni fa a jiya ba wai na sani ba ne fa zan buge shi fa. Allah ne ya amsa addu'a. Abin da na yi Allah ya ba zan buge shi ba, ba zan buge shi ba. Allah ne ya share mana hawayen mu.
Amma ɗan Yalo, ka taɓa jin farin ciki irin na jiya?
Farin ciki, Baba Ali, farin ciki irin na jiya, alhamdulillah, gaskiya jiya na yi farin ciki. Sabida me? Na san da kudu da arewa akwai da yawa wanda wallahi Allah sun tunda suke shigowa gidan damben nan, wannan gidan damben da ya sabuwar area nan ba taɓa faranta musu rai irin na jiya ba. Sabida me? Autan na Aisha ya sa sun ta maganan ka yana idon su, ko ba gaskiya ba, ya tsone musu ido.
Ana so ga ko ɗan yatsansa ya dafa.
Ko ɗan yatsa ya dafa, sai Allah ya amsa addu'an mu jiya.
Sai gashi jiya ya rigingine.
Jiya ya faɗi. To kaga ba abin da za mu yi wa Allah dai godiya. Allah ya ƙara shige mana gaba.
Eh, misali ɗan Yalon Tula, lokacin da kuka shigo wannan fili, filin fafatawa, na san ƙila ka ji gabanka ya faɗi, ko kuma dai daman ka shigo kai da ƙarfinka ne, ko kuma ka ji gabanka ya faɗi, ganin cewa kamar yadda na tambaye ka cewa an ga turmin farko ka ƙi ka motsa, shi ma ya ƙi ya motsa. Ka ji gabanka ya faɗi ne?
A ba Baba Ali, wallahi ni ba wani faɗuwar gaba. Kawai natsuwa na yi dambe na. Sabida me? Za ka ringa lura mostly jiya ma da ina dambe supportan ana kira na yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. In ka ce za ka biyo supportan kai da kake dambe, za ka yawan biyo maganganun supportan, yi kaza, kai mai dambe, kar ka kai mai dambe. Sai a sa ka kai abin da ba shi ba ne ba, wanda su ɗin da suka ce kai ɗin su za su dawo su ce ka yi banzan dambe. Shiyasa ga na natsu, na natsu, na yi dambe na, Allah ya amsa, na yi nasara. Ba wai tsoro ba ne bai sa turmin farko jiya za ka ga na natsu na yi dambe. Ni natsuwa ne, ba wai kin tashi ne ba, natsuwa ne na yi dambe na. Ko ba gaskiya ba.
To damun ka jira ne tunda turmin farko baka tashi ba, ka jira ne sai an zo turmi na biyu ko turmi na uku za ka yi ta misali tunda shi kuna zargin cewa baya tsayawa. Ko idan ya ta gudu ɗin nan aka yi turmi na ɗaya baka tashi ba. To ya za ka yi? Za ka dama ka yi niyya a turmi na uku ne ko turmi na biyu za ka buɗe masa wuta, ko kuwa dai ya abin yake?
Baba Ali, ai ni dama da muka yi turmi ɗaya na ga mun dawo, Baba Ali. Sai na duba na ga ya kamata in tsare gidana, ko ba gaskiya ba ne ba, in tsare gidana ni ma. Inda shi ma inda na gani bai kawo dambe ba, tunda muka taka dambe shi ma bai kawo dambe ba. Ni kuma fa mostly mutane ma suna ganin Allah ya yarda muka yi damben nan sai na buge shi. Eh, yawanci akwai wanda suke ganin haka. Eh, in na ce zan tada hankali na, anything can happen. Shi sa kawai ka ga na nutsu ni ma na yi dambe na inda ya kamata.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba.
Ɗan Yalon Tula, a wannan dambe da kuka yi, na san dambe ne za mu iya cewa na ƙalubale. Tunda a jiya za a yi wa Autan na Aisha ajo ranar Ladi. Yanzu a jiya da a ce ya buge ka, ya gama rufe rekod ɗinsa fa kenan.
Haka ne wannan.
Ko wannan shine yasa kai ma ka ji ka ƙara ƙwarin gwiwa, saboda kaga in ya fita a jiya, in ya fita a jiya shikenan fa ya kulle ku kenan.
Haka ne wannan.
Tunda in aka masa ajo ya tafi, kaga sai in ya sake dawowa ne kuma.
Da ƙyar sai in ya sake.
To wannan ya ƙara maka ƙwarin gwiwa wajen ka kai ma ka yi ta ta ƙare, ko ka faɗi ko ya faɗi, ko kuma dai yaya abin yake?
Haka ne Baba Ali, wannan maganar na ajon shi gaskiya ya ƙara min confidence. Sabida me? Gaskiya ko ni a raina Allah ya yarda ina ta roƙon Allah. Ina ta roƙon Allah. Allah kar ya sa ayi waɗannan ajo, ko ba ni ba ne ba, ko a kudu ko a arewa a samu mai buge shi. Ni kawai burina in ga an buge shi ɗin. Ko da ace ba namu ba ne ba ya buge shi, in ga an buge shi ɗin. An watse mai record ɗin nan yanda Allah ya bani sa'a jiya na karya mai wannan record ɗin.
Na san ɗan Yalon Tula, na san a damben da kuka yi, masoya daga sassa daban-daban sun ji daɗi.
Haka ne.
Kamar yadda wasu ke cewa jiya sun ko bacci ba su iya ba saboda murna, wasu kuma su ce gashi nan maganganu iri-iri.
Haka ne.
Akwai masu gidajenka daga Libya, daga Saudiya, daga Ghana, daga Cote d'Ivoire, daga ko'ina. Me za ka ce musu?
Haka ne Baba Ali, ba abin da zan ce wa kowa dai ina wa kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana jagora gabaki ɗaya.
Allah ya mana maganin abin da ba mu iya.
Firar da ne da Autan na Aisha, na ce ya ce min ba wai damban kuɗi ba. Shi yanzu ko damban kasuwa a shirye yake.
Baba Ali, ni za ka lura jiya ma ai Baba Ali. Ni jiya ma da ya taho neman fansan shi, wallahi Allah da ina ni na bashi da.
A jiyan da yamman ma?
A jiya ni da yamma da ya taho neman fansan shi, wallahi dan Baba Ali.
Za ka bashi? Allah ɗan yalo.
Wallahi dan Wallahi Baba Ali ba wani fargaba.
ba na fargaba?
Ni ba Baba Ali ba ni da farin cikin da ya wuce wannan jiyan nan Baba Ali. Da naga Allah ya sa mun gidan bannan lafiya. Mun gama lafiya duk da na buge Autan na Aisha. Eh? Ban gan shi da wani miki jikin shi ba. Eh, ni ma bai ganni da wani miki jikina ba. Ko ba haka ba ne ba. Ni gaskiya da gani na fa wannan abun ma iya wannan ma na yi farin ciki da haka. Ni ga duniya ga dambe wallahi Allah ban san ga na yi wa mun yi dambe da mutum in ga rauni yau na mai rauni koko su irin su gurma ɗin. Akwai lokacin da da yawa ƴan uwanmu suna ta cewa yau a yi dambe da wannan kaga yayi kwanaki damben kuɗi aka samu ya kwanaki an buga mai guba ya faɗi ya yi wannan ya yi wannan. To mu rayuwar damben mu neman abinci muke. Sa duk ban ruwana da wannan ga na yi wa Abokina rauni.
Ɗan uwan damben ka rauni.
To gobe da wa zan yi na mai rauni? Baba Ali. Gobe da wa zan yi na mai rauni?
Wato kai burin ka dai ko da yaushe a ce ka yi dambe gama lafiya.
Ko mun yi dambe wallahi Baba Ali ko da ni na faɗi Baba Ali wallahi in dai muka gama lafiya alhamdulillah, wannan shiga filin can lafiya in fito lafiya.
To kenan ɗan yalo zan ce abinda mutane suke kallon ka da shi kila ko a cikin fili kake ka wata suna cewa kai damben ka kaman faɗa ne. Zaka zo kai ta muzurai kaman zaka cinye mutum kaman faɗa. Wasu suna cewa wai ba su dinga baka dan saboda kana faɗa. Me gaske wannan zargin da ake maka?
Baba Ali ni ai ko kai ka sani ni ba mai faɗa bane ba game da filin dambe. Baba Ali ko yanzu na kama ka dambe Baba Ali ka nuna min ko shi a ce ko da ba fata ba ko da a ce ni a ce shi ya buge ni haka na zo na kama shi ya nuna min ba zai bani ba Baba Ali ba zan tilasta mai ya yi dambe ba. Ni ba ni da yawan faɗa dai dan to sport ka san wani duk rashin abin da kake ko da ba ka yi sai an samu wanda ya ce kana yi. Ali Sporter ko ba haka bane ba.
Gaskiya ne.
Amma ni Baba Ali ko kai ka sani ni ba mai faɗa bane ba game da filin dambe ko ga wajen.
To yanzu kamar alƙawarin da ya ɗauka ya ce ko yanzu damben kasuwa ta haɗa ku a shirye yake. Kai ma ko yanzu damben kasuwa ta haɗa ku a shirye kake?
Allah ya ba mai rabo sa'a.
Za a ƙara fafata.
Allah ya ba mai rabo sa'a.
To masu kallo, ɗan Yalon Tula kenan muke tattaunawa da shi a wannan zaure namu na mu tattauna. Kuma kuna jin mu tare da ɗan Yalon Tula alƙawarin da yayi jamawa da kudawan dambe yayi alƙawarin cewa fa ko yanzu Autan na Aisha ya ƙara bashi dambe kai ya ce ko ajiya ma da ya bashi da ya zo neman fansa za a bashi. Dan haka jama'a alƙawarin da kuka ɗauka na mashin sabo gar ɗan Yalon Tula na jiran ku. Kuma na san alƙawari ne wanda ku jamawa ba kwa ƙasa a gwiwa, ba kwa faɗan abu ku ƙi cikawa. Akwai babban mai gida Alhaji, akwai babban mai gida wanda na san ba zan ma ce baka kowaye ba, na faɗe ina ana faɗa ba dole a ce shi ne irin sa Alhaji Babangida Katikan Mabalwa. Ka san shi wannan uba ne a Jamus ko? Irin sa Alhaji Baba Gambo na 'yan Kudu, shi ma ka san uba ne a Jamus. Akwai manyan jamawa wanda in nace za mu fara lissafawa za mu kai dare a nan. To na san wannan farin cikin da ya ɗan yalo ya sa muku, na san kuna nan za ku cika masa alƙawari. Muna jiran ku idan Allah ya kai mu lokacin da ku cika alƙawari, za mu kawo alƙawarin mu nuna a duniya, mu ga duniya ga alƙawarin da ku ɗaukan wa ɗan yalo kuma za ku cika masa. Muna godiya da wannan lokaci ɗan yalo ya bamu. Idan wani lokaci ya sake bamu dama, za mu sake neman ɗan yalo a wannan zaure namu don mun sake tattaunawa da ɗan yalon Tula. Masu kallo, mun gode da wannan lokaci da kuka bamu na kallon mu a kowane lokaci. Assalamu alaikum.